Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, wanda muke ɗauke da shirin adon tafiya cikin ƙarƙashin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gammadahu Allahu bi rahmatihi alwasi'a, tare da Sheikh Ammar Almakki. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu malam barka da zuwa, sannan mu ɗora bahasin daga gun da muka tsaya. Allah ya ta malam, barka da warhaka.
To barkanmu da warhaka gaba ɗaya, muna fatan insha Allah Allah ya sa wannan abin da muke a mizanin hasanatunmu insha Allah.
To masha Allah. Insha Allah yan uwa, idan ba manta ba mun tsaya ne daidai inda gafarta malam yake mana magana akan tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo dangane da akhlaq ɗinsa. Mun iso daidai kan akhlaq ɗin Shehu Usman da kuma ikhlasinsa. To insha Allah yau ma daga nan za mu ɗora. Allah gafarta malam, sai mu ɗora ko?
Insha Allah. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى أنوار الهدى آله الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallon mu a wannan shi na mai albarka, adan tafiya akan tarihin wannan babban gwarzo da aka yi a wannan nahiya tamu, wanda yake gaskiya abun alfahari ne ga duk wanda yake da intima'i, wanda yake jin cewa shi dan wannan ɓangare din ne.
Da kyau.
A tarihin inda na faɗa can baya magabata da aka yi,
Haka.
wata kyauta ce daga wajen Allah, wani zaɓe ne Allah ya wannan nahiya ɗin, ya mata wa'annan bayan Allah ɗin wanda suka bar asari.
Haka ne.
Daman shi abin da yake na Allah ne shine yake dawama.
Haka.
Makana lillahi huwa baq.
Haka ne.
Wanda yake abin Allah ne shine yake dawama, abin da yake kuma Aha, ma inda Allah ba.
Ma inda kum yanfadu ma inda Allah baqin.
Kuma wanda yake abin da yake babu ikhlasi, babu kusantar Allah a cikinsa, babu niyyatar qurba, niyyar kusanci ga Allah a wajen wannan aiki din, to baya dawama.
Haka. Haka.
Faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura.
Haba'an.
To mun yi magana akan cewa babban abin da yake bari aiki ya dawama ko wani aiki da kai na gyara ya dawama shine ikhlasi.
Haka. Na'am. Wato tsarkin niyya.
Yawa, tsarkakin niyya.
Na'am.
Duk abin da kai shi tsakaninka da Allah kuma don Allah kai abinka, to Allah yakan dawamar da shi.
Saboda shi dawwamamme ne.
Yawa, muna da riwayoyi da suke magana akan irin wannan.
Na'am.
Cewa akwai wasu ayyuka aka ƙidaya su, ake hadisi yake nuna cewa to ko ka yi su a ɓoye sai Allah ya fito da su.
Na'am. Allahu akbar. Ko a ɓoye aka yi.
Ko a ɓoye ka yi su sai Allah ya fito da su. Ɗaya daga cikin wannan ayyuka ɗin, duk abin da ka yi shi don Allah tsakaninka da Allah.
Wato kar ma mutum ya damu cewa an sani ba a sani ba, waye ya sani.
Awa. Aslan dan Allah kai, to sai ya fitar da shi. Ɗabi'a wasu mutane suna yin abu saboda a yabe su ne, saboda a ga cewa sun yi. Ko ba haka ba, mutum ya fi so ya yi, ya fi so ya nemi shuhura da wannan abin da yake yi, sai da ce yau ba gawa ne, ai wani an san shi da kaza kaza kaza, iya san wannan shuhura din.
Haka. Subhanallah, subhanallah, subhanallah,
Akwai kuma wanda shi wannan ba shi ne ta bambancin wancan da wannan.
subhanallah.
Wannan na farko din wanda bai damu da wannan shuhura din ba, shi iya da imani ne.
Allahu akbar.
Iya da imanin cewa akwai Ubangiji, kuma wannan Ubangiji din iya hallare a kansa, yana kansa, qa'imun ne a kansa.
Kamar maganar da muka yi nan kenan gata malam, batun Hadara ta Ubangiji ɗin nan.
Yawa. Yawa, ta hadara.
Suna jin su cewa suna gaban Allah, suna fadar Allah, saboda haka duk abin da za su yi wannan suke hange bisa wannan asasin ne.
Yawa. Da suna yin sa akan bisa wannan hudur na Allah da abin da ce kan idon Allah a mustalahi na Hausa mu ce kenan, akan idon Allah suke abubuwan su.
Na'am.
So wannan abun Allah yakan dawamar da shi. To da mun zo akan cewa yana da shi Muhammad Sultan Muhammad Bello ya rawaito cewa ni na gan shi duk lokacin da zai fita ya tafi ko wa'azi ko ya tafi wani ba da karatu, to yakan zo gefen gida. A gida ɗin kamar akwai wani gefe ko wani dungu haka, sai ya tsaya a wannan gefen.
Na'am. Shi Shehu kenan.
Shi Shehu kenan.
Na'am.
Sai ya faɗi wasu kalmomi amma kamar raɗa haka yake yin su. Ba na jin me yake, baya bayyana da su, ba na jin me yake faɗa.
Baya bayyanar da su.
Mun faɗa wancan shiri namu.
Haka.
Sai ce sai na tambaye shi. Sai na tambaye shi na ce wai na ga wannan kana wani hali haka kullum kuma kana yin sa.
In za ka fita.
Me ye wannan abu, me kake cewa ne, me yake faruwa ne, me kake yi ne? Sai ya ce masa a'a, in na tsaya ne ina yarjejeniya ne tsakanina da Ubangiji.
Allahu akbar.
Kullum in zan fita zan tsaya in yi wannan yarjejeniya, in yi wannan ta'ahud ɗin, in ɗauki wannan kaina, in yi alƙawari da Ubangiji, in ɗauki wani kaina na cewa wannan abin da zan yi dan Allah subhanahu wa ta'ala zan yi shi.
Yi alƙawari. Allahu akbar.
Daɗi da ƙari kuma nakan roƙi Allah ɗin cewa ya fahimtar wa'annan mutanen da nake musu wannan wa'azi ɗin ko nake ba su wannan karatu ɗin.
Allahu akbar.
Ya ce kuma duk da haka wannan in na fita na tafi wajen karatu ɗin wannan ba zai hana ba in na zo wajen karatun ma in sake tunawa da wannan alƙawarin da na yi, sai in sake jaddada shi
Allahu akbar.
sannan in ba da karatu. To wannan yauwa wannan zai kawo tambaya a cewa akwai wata falsafa ta ibtila'i da Allah yake wa bayansa.
Allah ne kaɗai a gabansu. Na'am.
To shi Sultan Bello ya kawo wannan falsafar wannan ibtila'i ɗin.
Na'am.
To amma kafin mu tafi wannan falsafar ibtila'i ɗin, ban san ko ya kamata mu gabatar da ita ma wata khasiyya da Shehu yake da ita, wata ɗabi'a ta musamman da wanda yake ɓanta da shi, da yake da shi, wanda a yau ɗin nan, a yau tamu ko kuma har a wancan lokaci ɗin ma ba safai kowa yake da wannan ɗabi'a ɗin ba.
Ta musamman wani abu da yake ɓanta da shi.
Wannan ɗabi'a ko ita ce ɗabi'ar zuhudu.
Ɗabi'ar zuhudu.
Zuhudu. Yawwa.
Wato,
Zuhudu akan abin da yake hannun mutane, zuhudu da abin da yake na shuhura, zuhudu da abin da yake duk abin da yake na duniya ne ba shi da ma'ana a wurinsa.
na'am, wato gujewa duniya.
Gaskiya shi iya da zuhudu akan sai yana guje masa. Ɗabi'ar malamai a wancan lokacin da yake yanzu an canza mana tunani wajen neman karatu. Neman karatu a yau, a wannan tamu ya canza. Neman karatu a yau ya koma sana'a. Neman karatu sana'a, bayar da karatun ma sana'a ce.
Subhanallah.
A asali a yanda ya zo a addinance kuma a yanda ya zo a ɗan adam, a ɗabi'ar ɗan adam ma, koyarwa da ladabtarwa ba abu ne da za a biya ka a kansa ba.
Na'am. Haka. Na'am.
To saboda haka a wancan lokacin su ɗaya daga cikin nizamin abin da Bature ya kawo mana ya ɓata mana nizamin zamantakayya tamu, cewa karatu da nemansa da bayar da shi duk abu ne na neman kuɗi, neman kuɗi ko neman makami. A wancan lokaci ɗin, duk da ba wani lokaci mai nisa ba ne ba, su suna bambanta tsakanin abu guda biyu na nema. Ko da karatun nema suna bambanta karatu, suna kasa shi kashi biyu ne. Suna bambanta tsakanin nau'i biyu na karatu. Akwai karatun da suke kiransa matlubun li dhatihi.
Na'am.
Shi karatun akan kansa ana buƙatansa ne sabida shi ɗin, sabida kansa, shi kansa ake buƙatarsa.
Shi kansa.
Li zatihi, sabida shi abin buƙata ne a wurina. Ma'ana li zatihi ko li zati za ka iya cewa haka. Ma'ana wannan raitawa ni wannan ɗin, wannan karatu ɗin na da buƙatarsa.
Mabuƙaci ne.
Buƙata ce ta zati.
Wadda za ta amfani da ni a ƙashin kaina.
Yau wanda ta amfani da ni na ƙashin kaina, kuma ita raina tana buƙatan wannan karatu ɗin. Wata buƙata ta ce kamar in ce buƙatan yunwa.
Ta musamman. Haka.
In mutum ya jin yunwa, abinci wata buƙata ce ta wannan jiki na shi.
Ta ƙashin kansa.
Yauwa. Ba dole ba ne ba sai an biya shi kuɗi zai ci abinci ba.
Eh, ahsantum. Yauwa, wannan misalin zai fi fitowa fili.
Yauwa.
Ƙwarai ba Allah shiga wata ba buƙata.
Ba sai an biya shi ba, ko sai an biya ka zaka ci abinci ustazu? Buƙatar ka ce, buƙatar jikinka ne wannan abincin.
Haka yake.
Bilhassali kai ne ma in ta kama kai za ka je ka sha wahala, ka yi aiki ka nemo shi, ko kuma ka nemo kuɗin da za ka sayi wannan abinci ɗin, ko ka je ka yi noman da, saboda shi kana buƙatar sa ne lizatinsa ne,
Ƙwarai kuwa, ka nemo shi domin ka ci abinci. Haka yake. Ƙwarai haka yake.
shi akan kansa ne abun buƙata ɗin.
Ba li gairihi ba ne.
Yawwa, ba ligairihi ba ne ba. Yawwa, sannan kuma suna bambanta karatun da yake ligairihi, wanda shi wannan karatun ba a neman sa saboda zatinsa, saboda shi ne abun buƙata ba.
Na'am.
A'a, shi wasila ce, shi hanya ce ta kaiwa ga wani abu daban.
Ta kaiwa zuwa ga na'am. Haka.
To a cikin abin da suke ganin sa karatun da suke cewa na lizati shine duk karatun da ya shafi shari'a.
Na'am.
Kana son ka koyi sallah saboda me?
Kai sallah daidai.
Ko don kai kasuwanci da ta kawo kuɗi?
Sam.
Ita kanta sallar ce abun yawa, abun buƙata a wurinka, saboda wannan sallar da za ka yi ita ce za ta kammala ranka.
Tunda an wajabta wa mutum.
Kamalarka tana ga wannan aiki mai suna sallah ɗin.
Haka.
Hakan nan azumi, duk wata ibada da in ka lura da ita ba, ita ba hanyar kasuwanci ba ce ba, kuma ita ba wani jari ba ne ba na neman wani abu ba.
Na'am.
Ita akan kanta ne, tana kammala wani ɓangare ne a ranka. Kamalar mutum tana ga ya hori kansa wajen ya koya wa kansa biyayya ga wanda ya mafificin halitta shine Ubangiji, ya hori kansa wajen ya zama mutum mai halaye masu kyau, ya hori kansa akan shi ya zama to wani mutum ne mai karamci.
Haka. Na'am.
Ka gane?
Haka.
Ya hori kansa cewa shi wani mutum ne mai yin kyauta.
Haka.
Wa'annan abubuwan in baka hori kanka a kansu ba, ba za ka iya yin su ba.
Eh, gaskiya ne.
In kuma ka yi su, ba wata riba za ka samu da su ba, illa iyaka kawai wannan wata kamala ce.
Na'am.
Saboda ko a ɗabi'ar mu, in mutum iya da kirki kuma yana da karamci, iya da yin kyauta, za mu ce wannan mutumin mutumin kirki ne.
Haka. Kirki ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ba a samu da gare shi sai kirki, sai alheri.
Haka.
To in kuma aksin haka ne fa,
Shi ma.
za a ce wannan mutumin asharari ne, ba abin da ke fitowa daga gare shi sai sharri.
Sai sharri.
Allah ya nisance mu da shi.
Subhanallah.
Ka gani? Kaga kenan wannan ibadu din da wa'annan halayen da kake ƙoƙarin ka saba kanka su, suna da amfani a gare ka ne akan kanka, kuma sannan suna kammala ka ne.
Kai a ƙashin kanka. Na'am.
Hakan nan shi sani, duk lokacin da kake da sani in iya da yawa, shi ƙaruwarka ne kai,
Ba wai don wani ba.
ba don wani ba ne ba. Ƙaruwarka ne, kamalar ka ce kai, kai ne kake kammala da wannan sani din.
Gafarta malam, kaga a nan za a iya cin gyaran Bahaushe da yake cewa wai shi ilimi gishirin rayuwa ne. Kaga yafi ƙarfin gishiri kenan.
Ya wuce ƙarfin gishiri.
Saboda abinci ko ba gishiri wanda za a iya cin sa.
Wanda in kana jin yunwa sai ka nemi gishiri, abinci sai ka nemi da gishiri ne?
Ya ahsantum, ahsantum.
Ba ruwanka da wannan da gishiri ko ba da gishiri.
Gaskiya ya fi ƙarfin a ce ilimi shirin.
Akwai wani misali da suka fi ba da, ya fi misali, wani misali da suke bayarwa, wani karin magana da suke a Hausa wanda suke cewa wutar gobara, ruwan da za a kashe wutar gobara ba dole zamanto tsaftatacce ba ko?
Ƙwarai kuwa.
Tun da gobara za a kashe, ba dole ya zamanto ruwa ne wanda yake
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Eh, ko da wane ruwa ma ana iya kashe ta.
ba ko ba da fitsari da za a kashe ta kawai.
Lalle kam, lalle.
So shine suke cewa to ilimin da suke ce masa ilmin lizati, duk wani abu ilimin da ya shafi shari'a, ya shafi wannan sallar taka, ya shafi wannan azumi naka, ya shafi wannan akhlaq din naka, halaye naka, to wannan ilimi ne matlubul lizati.
Li dhatihi. Na'am.
Shi za sa yaran su tun suna ƙanana, za su sa su makarantar allo, a sa su makarantar neman alƙur'ani, kuma a cikin ana koya musu wannan alƙur'ani din za a koya musu fiqhu. Haka za su haddace abin da za su iya sallah da shi, kuma za su koyi fiqhun, za su iya yin sallah, za su iya yin azumi, za su iya ayyukan su.
Kyau.
Wannan shine ƙashin bayan gyara da Shehu yayi,
Na'am.
wanda kuma yanzu an rushe shi wannan. Sai dai ya zauna a cikin mutane kamar wani abin gadon su ne, amma baya cikin nizami na ƙasa, baya cikin nizami na tunanin mu a yau.
Haka. Gaskiya ne.
Wannan ya goge.
Gafata malam, wannan nuktar muhimmiya ce kuma yana da muhimmanci zamanto ana kawo irin waɗannan saboda mutane su ƙara sanin tushensu da asalinsu da kuma girman aikin da Shehu ya yi.
Yawwa, wannan shine. In baka kawo nukta din ba da abin da ya shi shehun ne ba, to ba za ka gane cewa me to me ya zo kawai wani malami ne ya zo ya gyara shi kira tafiya sa.
Gaskiya ne.
A'a, akwai wani gyara da yi Ka duba a yau in ka tsaya karanta za ga abun ba haka ba ne ba.
Sosai.
To da ya zo sai ya bambanta tsakanin ulum, ilimin da yake li zati da ilimin da yake li ghairihi.
Na'am.
Sai a sa yaro ya yi karatun Alkur'ani, a kai shi wani zaure ya yi karatun fiqh, gwargwadon abin da zai gyara ibadarsa, gwargwadon tarbiyyar da zai gyara halayensa.
Na'am.
Sannan kuma sai kuma a tura shi wajen ilmin lazi li ghairihi.
Na'am, daga baya.
Yawa, ilimin da yake hanya ce, wasila ce ga wani abu.
Na'am.
Shine in zai tafi ya zama manomi misali, ko kuma zai tafi wajen wani makeri ya koyi ƙira, ko kuma zai tafi wajen wani tela ya koyi telanci, ɗinki.
Misali. Mm. Haka. Ilimin sana'a.
Yawa, to kuma wannan sana'arsa daban.
Mm. Na'am.
Ilimin sana'a wannan daban yake.
Yawwa. Shi wannan za a iya neman abin rayuwa ta hanyarsa.
Yawa, saboda haka shi malami in yana karantarwa ko yana ba da karatu, duk da shi ne malamin gari, shi ne ma shugaban gari gaba ɗaya, shi don malamai a lokacin suna shugabanni, ba wani albashi da za a ajiye masa ko za a masa shi akan wannan karatun da yake yi, ko karatun da yake ko karantarwa da yake yi.
Na'am.
Sai da ɗan kyautata masa a matsayin kyauta, amma ba za a masa wani albashi na musamman ba. Iya da kyau a masa ɗin, amma ai daman shi ba hanyar cin abincinsa ba, hanyar cin abincinsa ne wannan ɗin ba.
Mm. Haka. Haka.
Duk malami a wancan lokaci ɗin, duk mai tarbiyya a wancan lokaci ɗin, iya da nasa aiki.
Mm. Mm. Kuma gata malam, gashi wannan mazhabin Ahlul Bait alaihi salam har yau suna ganin cewa karantar da shari'a bai cancanci lada ba
Bai cancanci a karɓi kuɗi a kanta ba aslan ma.
har yanzu.
Suna ana kokonto tsakanin hurma ne da kuma karaha.
Haka ne. Ka gani? Ka gani?
So kaga
Sai dai da wani unwani na daban.
saboda iya da noma da yake yi, iya da wata kadara tasa, iya da kasuwanci da yake yi.
Mm.
Akwai malamai su 'yan kasuwa ne. In za a koma tarihi, wannan tarihi da muka sani, manyan wasu malamai da suka kafa ma mazhabobi, za ka samu wani sana'a sayin sabulu ne.
Allah sarki.
Wasu annabawa ɗin, annabawa ba ma tukunna malamai, bari mu kai wajen annaba.
Mm. Yawwa, bara ƙure maleji wato.
Yawa, ƙure-ƙure malaji tukunna. Akwai annabin da aka san sa kafinta ne.
Allahu akbar. Na'am.
Ko haka ba ne ba?
Haka, ƙwarai, ƙwarai.
Kafinta ne. Tun daga Annabi Nuhu za mu sauko har mu zo ko haka ba?
Ƙwarai, Annabi Nuhu gashi nan. Ƙwarai kuwa.
Za mu zo har kan ɗan uwan Maryam, wanda shine.
Na'am.
To haga wa'annan, akwai annabin da yake likita ne.
Haka.
Ko haka ba?
Haka.
Annabi Isa misali.
Annabi Isa alayhi salam.
Na so in kawo Zakariya ne.
Na'am.
Zakariya shine wanda ke ɗan uwan Maryam, shi ma kafinta ne. Akwai Ibrahim wanda shi irin sassaƙa ɗin ne yake yi.
Na'am.
So kowa za ka samu akwai wata sana'a. Akwai wasu kamar Annabi Yaqub, shi makiyayi ne, yaransa ma kiwo suke yi, aikin sana'arsu ta asali kiwo ne. Haka malamai daga annaba suka gaji wannan, ya zama suna da tasu sana'a, nasu aiki da suke yi.
Na'am.
Ko Annabi Musa ma ai sai da ya kiwo na wajen shekara ko 9 ko 10, ko ba haka ba?
Allahu akbar.
Inda ya gudu daga Fir'auna farko, gudunsa na farko da kafin ya dawo a matsayin annabi.
Allahu akbar.
To ala kulli halin, wannan sunna din ta cewa ilmin li zatihi abun buƙata ne akan kansa, baya bukatan a ɗauki kuɗi a kansa, saboda wata kamala ce ta al'umma.
Mm.
Wanda kuwa suke da imani, ba wanda suke rayuwa ta duniya maddi ba da hariya ba, wanda suke da imani su kuma suna ga dama wannan aiki ne wanda shi ne ma aikin da Ubangiji so su yi shi, amma neman arziki da neman abincinsu wannan wani abu ne daban, ana yin sa a gefe, sai abin da ya shafi kyauta inda na faɗa. To min wannan nahiya din na so in kawo wannan shimfiɗin saboda in kawo wannan akhlaq da Shehu yake da su a wannan janibi din.
Na'am.
Ya zo a littafin tarihin Sokoto, kuma wanda ya nakalto wannan tarihin, wanda ya nakalto wannan ɗabi'a ta Shehu din, sunansa At-Tayyib Abdurrahim Muhammad, wanda yake ci a littafinsa mai suna Al-Fudiyun Muqawamat al-Istikbar fi Gharb Afriqiya wa Sudan.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai ne shi ke kawo yake cewa amma min nahiyat zuhd, amma ta ɓangaren zuhudu da kin abin da yake hannun mutane da wanda da mashi, ya ce urifa anhu, an san cewa Shehu kana la ya'kulu illa min masdarin Arafa hillahu.
Mm. Allah. Mm.
Duk irin abincin da ka bashi, duk abin da yake abincin da ka bashi, Zai ci wannan abincin ba sai face ya san cewa daga ina wannan abincin ya to, daga ina ya zo, wato daga masdarinsa, ta inda ya bullo, halal ne ko haram ne.
Allahu akbar. Ba
In akwai shubha akan sama shi ba zai ci ba.
ba La ilaha illallah.
To abincin da zaka bai sai ya tabbata cewa wannan daga masdarinsa, daga ina yake.
Ba wai kawai abincin aka ba an damu da abincin ba ne, wai kawai iya abinci kawai kuma wani abinci ba ne yake halasta yake haram, ina, subhanallah.
Kuma an ji abu kawai, a'a, sai ya san wannan abincin daga ina yake tamaman sosai. Ba'idan an shubhat, ko da akwai shubha akan wannan abincin to ba zai ci ba. Wannan ɗaya kenan. To sai mu ce to shi tunda shi ya zama amirin mu'minin a lokacinsa,
Mm.
kuɗin shiga da yake yi yake samu, ta ina yake samu kuɗin shigansa?
Allahu akbar.
Daga baitul mali ake bashi kuɗin na cewa yanzu ya zama amirin mu'minin, ko kuma lokacin da yake shehu irin wannan sadakan da ake malamai masu addu'a irin ta ake kawo masa shi ma, tunda ayan mun ce ɗabi'ar malamai na wannan lokacin sun zama su ne ƙofofin ubangiji, sai ka zo ka masa abin sadaka sannan za a maka addu'a, sannan buƙatar ka za ta biya.
Mm.
In muka zo ta hanyar su ba shikenan, kaga baka da wasila.
A yadda suke gani.
Sai ce a'a, abin da aka san shehu da shi tun kafin ma ya zamanto shi ne amirin mu'minin a daula, an san shi fa kana yaftulul hibala, igiya yake tuƙawa.
Tuƙawa.
Kana yaftulul hibala bitta'awuni ma'a zawjatihi,
Allahu akbar.
shi da matansa suke taimaka masa, da shi da matansa suna taimaka juna, shi ma kenan yana yi, suna tuƙa igiya ne aikinsa, sana'a sai tuƙa igiya a matsayin fa shine shugaban daula, amirin daula gaba ɗaya.
Mm. Allahu akbar.
Ya tuƙa igiya shi da matansa wa auladihi, har da wasu yaransa su ma zo su sa hannu tuƙa igiya, li yabi'aha fi suq, sai je sayar da wannan igiyoyin da suka tuƙa, sai je sayar a kasuwa, hatta ya ji da ma yat'um bihi nafsuhu wa usratuhu.
Mm.
Ta wannan hanyar yake ciyar da kansa, yake ciyar da gidansa.
Na'am.
Kuma aka ce har Allah ya masa rasuwa baya karɓa daga baitul mali,
La ilaha illallah.
baya karɓan kuɗi. Kuma nasihar da yawa ɗansa Muhammad Bello ma ya ce wani makami ne na salihai, cewa har abin da yake ma halal kamar la ba bihi mustahab, kamar ba laifi mutum ya yi shi, to su nisance shi.
Mm. Halas ɗinsu. Mm. Allahu akbar.
Ce wani makami ne na irfan, sha kada ma ko da hakkinka ne, halas ne, amma dai akwai wani wanda kana ga kamar sun fika.
Mm. Mm.
Wato wannan ita ce falsafa cewa ka rayu a mafi ƙarancin mustawa na al'ummarka.
Allahu akbar.
Waye ya fi talaka na ƙarshe, waye ya fi talauci a al'ummarka, to rayuwarka ta yi daidai da rayuwar wannan talakan naka
Mm. Shi kenan. A matsayinka na babba.
a matsayinka na babba. Wannan shine matsayin kai na shugaba ne.
Mm.
Nan ne shine ka san ciwon kowa.
Allahu akbar.
Ka rayu rayuwar take daidai da mafi ƙaranci a cikin al'ummarka a fannin tattalin arziki. To shi igiya yake tuƙa malam, aikinsa sana'ar shehu tuƙa igiya, da shi da gidan matansa da yaransa, sannan ya je kasuwa ya sayar.
Allahu akbar.
In ya sayar wannan sai ya zo ya ciyar da gidansa.
Mm.
Wa laqad istamarra hadha al-amr ma'ahu, kuma aka ce ya ci gaba da wannan tuƙa igiya din, kaga ana magana tun kafin ma ya zama to khalifa kenan, hatta ba'da an sara imaman lil muslimin, har bayan ya zama shine imamin musulmi, shine shugaban su fi bilad Sudan al-Awsat gaba ɗaya.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Wannan area din da zama shine babba, amma ba ruwansa.
Mm.
Wannan ita ce sana'arsa har wannan lokacin, har ya rasu.
Manya.
Yawwa. To ya zana ce ku zo in muku addu'a, in roƙa muku Allah ku biya ni ku bin abin sadaka, ku kawo rago in yanka.
Wane mutum?
Yawa. To wannan iya da fassara mai yawan gaske. Lokacin da shi karatu ya ɓaci, lokacin da aka biya albashi a kansa ne tsakani da Allah. Wa illa karatun kamala ba a neman albashi a kansa ustazu. To amma bature shi ya kawo wannan sakafa din, har ya zama karatun ko na addini ne za mu yi, in dai ba zai kawo mana wani abu ba. Ba haka ba? Ko yanzu haka ka zama.
Haka. Subhanallah.
In dai ka ko karatun addini ne wanda yake shi matlubun li zatihi ne, amma in ba zai kawo mana wani abu ba. Har ma wata ɗabi'a yanzu a cikin Hausa, in yi karatun ma bai zama wani babban malami ba, ko wani babban mai tsubu ba, ko wani babban Wanda za a riƙa zuwa a neman addu'a da laƙani a wurinsa ba.
Mm. Mm.
A ci ta wannan karatun bai amfane shi ba.
Sai a ce kan bai albarka ba.
Ai bai albarka ba, yawwa, karatun bai albarka ba. Shi ai ita ce ma rashin albarka din.
Har ma idan ya zama har ma idan ya zo iya samu sosai a ce ai ya samu albarkar makaranta.
Wannan karatun ya yi albarka, ya masa yawwa, ya masa
Eh, ai albarkar makaranta ne ai. Ce ai ai an ka la ilaha illallah.
wato karatun ya yi kyau kenan. Amma tun da bai kawo kuɗi ba to bai kyau ba.
Ko ba a damu da cewa ta ina kuɗin zai zo, ta ina, ta kowace hanya kawai.
A'a, aslan ma wanda zai kama kuɗi daman da'ima hamshaƙin mai kuɗi ne. Talakan da yake fituk Tukur da shi, na zai kawo maka kuɗi ka masa addu'a? Ya can iya ta lebaranci ko kuma iya can iya ta bare ma a gona.
Gaskiya ne.
Yake da lokacin da zai ce malam abu ya min buƙata?
Wane mutum.
Ai masu kuɗi ne yanzu masu zuwa wurin wannan, kuma kowa sani yanzu suwa suke zuwa suna musu addu'a, suwa suke ɗaukar mutane su tura su haji a musu addu'a.
Lallai kam, lallai kam.
Talaka ne?
Na ko su kawo su ajiye a gidansu a ta musu.
To so sai in kawo wata ɗabi'a saboda mu daidai mu gwada ta da wannan ɗabi'a ta Shehu. Shehu a lokacinsa wani abu da ya gamu da shi shine wannan malamai masu wannan ɗabi'a ɗin da shi ya saba mata. Wanda in an je fada, in an je wajen sarakai, in an je wajen sarauta, shi baya karɓan hadiyya.
Haka. Haka.
Hadiyar da sarki yake shi baya karɓa.
Allah.
Sai dai ce to an mako zai karɓa to sai ce a karɓa a rabawa miskinai, a rabawa marasa galihu, amma shi ba zai karɓa ba.
Allah. Allah.
Kuma an san shi da wannan. Ko da shi lokacin Yunfa da ya kira malamai, yaƙin karɓan hadiyar sai.
Haka. Allah akbar.
To sai mu zo mu ga cewa
To ƙila in dai mun zo kan gaba za mu iya hutawa nan idan mun dawo daga hutun rabin lokaci sai mu ɗora daga gun da muka tsaya.
na to shi kenan insha Allah. Okay, to insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da warhaka, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je. Insha Allah za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Allah shiga fata Malam Sheikh Ammar Almakki. Bismillah ga ta.
To alhamdulillah, muna magana kan wata magana da shi Sultan Muhammad Bello ya yi a kan cikin littafinsa wannan Infaq al-Maisur, lokacin da ya kawo meye falsafar ibtila'i.
Na'am. Yawwa.
Muslihai in sun zo, in Allah ya ibtile su da wasu mutane, yawa shine me hikma, aka ce falsafar abu ana sa hikma, amma na ji a Hausa ma yanzu suna amfani da wannan kalma din, suna cewa falsafar abu.
Wato jarraba, ya jarrabawa, hikimar, na'am. Na'am. Na'am, hikimar.
To me hikmar da Allah zai jarrabi duk mai gyara, duk musulmi in ya zo wuri, daga kan annabi za mu fara har abin da ya yi ƙasa, har wasiyansa, har ma wanda suke waliyai na ƙasa da wasiyai.
Na'am.
Me falsafar jarrabawa da Allah yake musu? Sawa'an jarraba ta hannun wannan ama mutanen da suke ƙoƙarin su kawo musu gyara din, ko kuma wannan mutanen khasa wanda suke ko shugabanni ko malamai masu maslaha kenan da sauransu, ko kuma masu maslaha da makami, ko kuma shugabannin wannan kabilu, ko kuma shugabannin wannan asha'ir ɗin, to duk fa manya-manyan family, tunda mu yanzu a Hausa ba mu gana ashira, sai mu ce kabila kawai.
Ko tsangwama. Haka. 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 Haka.
Tunda in ka lura ko a cikin falsafar Alƙur'ani ya zo cewa in Allah ya so ya halakar da alƙarya, amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa dammarnaha tadmira.
Eh.
Amma sai wannan wanda suke ganin su ne masu holewa, su ne masu hali, su ne masu kaza kaza, to sai mu umarne su, musu ibtila'i, mu masu umarni cewa su daina kaza ko su kaza, sai su fanɗare. In suka fanɗare sai mu halaka su.
Subhanallah.
Shine sai shi sultan a cikin Infaq Masu sai ke kawo wannan magana din. Sai ce to bayan ya kawo wasu siffofi na mahaifin nasa, sai ke kawo cewa huwa fi zalika yasburu ala jafa'ihim, ya nufin wa'annan jafa'in mutanen gari.
Na'am.
Da suka dinga masa jafa'i farkon da yake da'awarsa.
Na'am.
Wa yatahammal adahum, kuma yana tahammulin tsangwama da suke masa.
Na'am. Na'am.
Wa ya'rudu an jahalatihim, kuma jahilansu in sun yi abu na jahilci to kawai sai kau da kai.
Yakan kau da kai. Allah sarki.
A gane? Wa yatasamu an su'i maqalatihim, sannan suna faɗan masa bakar magana, suna ƙoƙarin zagin sa ko faɗa masa bakar magana, sai ya kansa kurma ne.
Mm. Allah sarki.
Ya sammam, ya kawai baya ji, kamar baya ji.
Wato yayi tagaful. Ba gafala yayi amma wato kaman eh.
Wancan kau da kai, amma nan gaba ɗaya kan kurma yake yin kansa. Kamar in kai maganar ka faɗa masa bakar magana sai kamar ma bai ji ba, aslan ma bai ji ba.
Allah. Eh. Mm. Ya yi tagaful kenan.
Tagaful wancan kana iya ka fahimta gashi, amma sai ka kawar da kai.
Na'am. Wancan. Mm.
Amma samam nan guri ya ce wai sammimu an su'i maqalatihim, yusammim a nan ya nufin kamar ma gaba ɗaya ma wancan ai kai ka kawar da kai, nan kuma gaba ɗaya ya zama kurma ne, kamar ma aslan maganar bai ji ta ba.
Mm. Ya kamar ya wai. Allahu akbar.
Ya fi ai tagaful ka ji ka gani sai ka kawar da kai, shine ai Hausa kawar da kai, ba ka gani ba ne ba, ka kawar da kai ne kamar ba ka gani ba, amma ai ka gani.
Eh, ka eh, eh, kau da kai. Eh. Ka gani amma ka kau da kai kamar baka gani ba. Eh, shi kuma wani eh
Amma a nan gaba ɗaya kai kanka kurma ne ma gaba ɗaya, baka ji ma me suka faɗa samma.
gaba ɗaya ma. Allahu akbar.
Na gani?
Manya.
Wa yusammimu an su'i maqalatihim qa'im bima huwa fi saddihi min an-nush wal irshadi. Yana ya dake akan abin da yake a cikin sa ne, wanda shine ya nuna mutane wa'azi, yana musu irshadi, yana nuna musu hanyar gaskiya. Wa da'watul khalqi ila Allah, kuma yana sai ya kawo wata kauli na Abdul Wahhab Ash-Sha'rani fi Lawaqih al-Anwar, littafi mai suna Lawaqih al-Anwar, wanda mu'allifinsa shine Abdul Wahhab Ash-Sha'rani. Wato shi kansa Muhammad Bello yana kawo shahidi ne daga wannan littafi din, dan ka san yanayin yawan littattafai da suke karanta a wannan lokaci din.
Mm. Na'am.
Ka gane ko? Qala Sidi Abul Hasan Ash-Shazali, ya kawo daga Shazali ne, daga Sidi Abul Hasan Ash-Shazali radiyallahu anhu, wa qad jarat sunnatullahi ta'ala fi anbiya'ihi wa asfiya'ihi an yusallata alaihim al-khalqa fi mabda'i amrihim.
Na'am. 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 Na'am.
Shi wannan mai Lawaqih al-Anwar Abdul Wahhab Ash-Sha'rani yana magana cewa to wannan wata sunna ce ta Ubangiji akan annabawa, wanda duk lokacin da ya turo su ko kuma wanda ya zaɓe su ko zaɓaɓɓu, ba annaba wanda suke ƙasa da annaba kenan, sai ya sallada musu wasu khalq, wasu halittu, wasu mutane kenan, fi mabda'i amrihim, da a farkon da'awarsu.
Na'am. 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 Mm.
Ko gane ko? Wa fi hali nihayati, ba ma a farkon da'awa din, har a ƙarshen ta ma.
Haka. Na'am. Na'am.
Wannan wasu mutane sun cewa wannan sunna ta ibtila'i da ake ma mutane masu neman islahi masu gyara, ba wai daga farko ba ne ba jahiliyar Makka sai kenan an kare ba, in an taho Madina ma akwai,
Mm. Oh.
tun daga mushrikai suna nan,
Mm.
su ba rabuwa za a su ba. Wannan shi zan nuna cewa ita shi ibtila'i ko kuma ita fitina ba a rabuwa da ita in ana magana gyara.
Na'am. Mm. Jarabawowi kullum ɗaya bayan ɗaya akwai su.
Yawa har mutum ya bar duniya, ba maganar wai yau an kai wata marhala an gama.
An gama, an kammala. Ko da in an gama fa
Yawa farkon da'awa za ku yi fama da wannan, tsakiyar da'awa za ku yi fama da wannan, ƙarshen da'awa ma za ku yi fama da wannan.
iri iri, kala kala, daban daban.
Babu. Wannan wata sunna ce ta Ubangiji.
Zai yi wataran da masu riƙe da madafun iko yake yi, waɗansu wani lokaci kuma
Da farko da wanda sai ki da'awa din, wanda sai ga maslaha su za a tura musu ita da wannan da'awa din. Gwamnatin wannan lokacin kenan, masu kuɗi wannan lokacin kenan, masu mukamin wannan lokaci din kenan, sun san cewa wannan sakafa din ta wannan lokaci din, da wannan sakafa ta wannan lokaci din in ta kau, to duk wannan mukamin itibari din da suke da shi ya kau.
da malamai babu.
Kamar a ce jahiliyar Makka ce, lokacin da aka yi fathu Makka, to wannan makami din da wannan girma da wannan itibari da yake a mutanen Makka da Qurayshawa Makka, daga fathu Makka an gama, sai dai su nemi wani maudu'i daban.
Mm.
Shi yasa muke cewa ba a iya canza mutane da ƙarfi, ba a iya canza aƙidar mutane da ƙarfi, ba ya yiwa.
Mm.
Allah bai yi wannan nizamin ta rayuwa, wannan na rayuwa a hakan haka ba.
Na'am.
Za ka iya mu'akkatan ka ga cewa sun hannu, ba wai sun hannu ba ne ba, tsoro ne kawai ya hana su, amma kana kaucewa za su dawo. Kuma wannan ba yana kan ba iya kan nizamin aqidar ta alheri ba, har ma aqidar take ba ta sharri. Tunda mun ce ga su a ɗabi'ar Hausawa, duk lokacin da mai gara ya zo musu sai ga sun in ya sha wahala din za su gyaru, amma yana kaucewa
Mm. Shikenan sai a koma ruwa.
sai a koma gidan jiya.
Subhanallah.
Ko ba haka ba? A wani mummunan ɗabi'u haka. To da shi da ke shi kyakkyawar ɗabi'a da yake mutum shi yake ta zaɓin kanta kuma zaɓin kansa kuma tana da wahala, to ita ana saurin barinta. Amma mummunan aƙida saurin dawo mata ake yi.
Mm. Subhanallah.
Kuma ga Annabi Musa da ya fita da mutanensa daga wannan kogi din, yana fita fa sai ga wasu suna bauta gumaka, suka ce to mu ma da kamar Ubangiji wani irin wa'annan.
Mm. Su
Ka gane irin suna da mutane suna da saurin su koma kan abin da yake na barna.
ɗan adam. Mm. Ɓarna.
Iya zuwa zai tafi manajar suka koma kan suna bauta wannan maraƙe din na zinariya.
Subhanallah.
To ala kulli halin sai ka ce fi mabda'i amrihim wa fi hali nihayatihim kullama malat qulubuhum li ghayri Allah ta'ala. Mutane duk lokacin da zuciyarsu ta karkata zuwa ga ba wani ba Allah ba, wani ba Ubangiji ba, to ɗabi'atan sukan koma wannan ɗabi'un nasu ne.
Mm.
Thumma takunu daula. To da haka har Allah ya tayar da daula, to Allah ya wa wannan muslihi din ya masa nasara, ya kafa daula kuma ya ci nasara.
Mm. Na'am.
Lahum akhir al'amri, a ƙarshe da zai ci nasara shi wannan mai gyara din. Idza aqbalu ala Allah ta'ala, amma da sharadin su annan mutane din an sun fuskanci Ubangiji, in sun dawo kan tafarkin Ubangiji.
Mm. Na'am.
To kaga tashin daula da tashin mutane da gyara halaye iyakan yana kan nauyinsa, yana kan mutane ne. Inda Imam Ali yake cewa qawamuddin annas, ya ce kufar da take ɗauke da addini ita ce mutane.
Mm. Na'am. Na'am.
In sun ga dama sun zo sun ɗau addini akan su sai ya ɗau. To in ko ba su ɗauka ba to ba zai ɗauku ba,
Mm.
san ba zai ɗauku ba. Sai da kaga magana tilasta ma ba ta so ba,
Ba taso.
ko ka tilasta ma ba ɗauka ya ba, tsoro ne. Kana gushewa kana gamawa zai koma gidan jedinsa, ba ruwansa. Daman ba shi sa addini ya dogara yauwa, shi sa addini ya dogara da gamsuwa.
Ana gamsar da mutum. Mm. Yauwa, a gamsar da mutum ne shi a ƙashi kansa ya yanke shawarar cewa bari ya kaza shi ya fi masa.
Yauwa yauwa yauwa, ka san shi bautar da kai wani abu ne mai wahalar gaske.
Amma ya sa kai ya fi bauta ciwo.
Yauwa, saka ya ga bauta ciwo, wancan saka aka yi dole, wancan bauta ɗin, amma nan kai ka sa kanka.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Wannan ita ce falsafar asalin da'awa, inda azzalumai ba sa fahimta su kuma su ko abin da ba sa fahimta yawa kawai dole ka yi.
Ƙwarai kuwa, su kullum suna ga cewa da ƙarfi da yaji ne za a hana. Da ƙarfi kawai.
Kuma ga Ƙur'ani ya nuna mana irin wannan mantiki nasu, inda suke cewa qad aflaha al-yawma man ista'la.
Mm. La ilaha illallah.
A yau fa, amma a yanzu wanda yake akan mutane, wanda ya danne su, ya kama ya wato yanda ya kurmushe su, yau ya samu wani nau'in na mulkin kama karya, ya fifiko da ƙarfi ya mallake su, ya samu galaba a kansu.
Ya samu saiɗara a kansu. Fifiko, eh, mm. Yauwa.
To yau ɗin da dai wanda ke da nasara shine wanda ya samu wannan galaba ɗin.
Yauwa, to dai su iya wannan suka hanga.
Wannan shine asalin falsafar su, shine ainihin mahangarsu. Amma su kuma mene mai mahangarsu?
Mm.
Suna cewa qad aflaha man tazakka,
Kad aflaha man zakkaha.
ko kuma a can kuma qad aflaha man zakkaha.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu akbar.
Awa wanda ya tsarkake kansa, wanda ya samu ya tsarkake ransa, to wannan shine ya rabauta,
Mm. Mm. Allahu akbar.
ba wanda ya samu mulki da ƙarfi ba.
Mm.
A wanda ya tsarkake kansa. Kaga bambancin falsafar guda biyu.
Mm.
Wancan iya ga dole ne,
Wannan kuwa
shi kuma wani ya ce ka rabauta amma in ka iya wa kanka.
shi kenan bisa zaɓi.
Wancan ku dole ka yi. Shi ne bambanci ɗin. Sai da ka ba su taɓa fahimta ba hankali, tun da tunanin ba ɗaya ba ne ba.
Mm.
Shi wancan kawai zai ci gaba da wannan kama mulkin kurmushe ɗin da kama karya ɗin, zai ci gaba da shi ne, tunda shi ne tunaninsa, kuma ba ka iya taɓa canza masa tunaninsa ba.
Mm.
Fir'auna kenan.
Kai.
Eh, qad aflaha man aflaha al-yawma man ista'la, kawai shine wannan falsafar su.
Allah tsare mu. Subhanallah. Mm.
Sai ka cewa to in suka mutane suka karɓi wannan, to sai kawo kan magana wa zalika, sai kawo magana kan muridi, kan saliki, kan wanda yake kan hanyar tarbiya ta wannan qad aflaha man tazakka din.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Ya ce to bari in faɗa muku falsafar wa'annan, kawo wa'annan ibtila'i da kawo wa'annan musiba akan mutane.
Mm.
Daga cikin mutanen da Shehu ya sha wahalar gaske da su sama da ama, waɗansu ne malaman fada na wannan zamani din, masu ci da wannan suna addini din.
Mm. Na'am. Kaga su da su.
To wa'annan sun fi ba shi wahala,
Mm. Subhanallah.
saboda su ka faɗa su faɗa ne.
Suna ga cewa su malamai ne, yanzu ga wani ya bayyana, yanzu a ce wannan abin da ake kuma duk kasuwar su kenan za ta rushe.
Ai ba ka zo ka ce musu duk abin da ake ba daidai ba ne. Sannan kuma su ne suke ama magana ama shawara musu. Kai za ka zo za ka ƙwace wannan makamin kuma ka nuna duk wannan abin da suke kuskure ne, duk wannan gadin da suka yi. To ya sha wahala. Sai yake ce to falsafa wa zalika li'anna al-murid as-salika yata'azzar alayhi al-khulus was-sayr ila hadrati Allah ta'ala ma'a mailihi ila al-khalqi.
Mm.
Yace falsafar wannan ibtila'i din, Shi saliki, shi wanda yake kan hanyar tafarkin Allah, yake tarbiyyantar da kansa wajen bin Allah, wannan shine abin da ake ce irfani da tasawufi.
Haka.
Yace zai masa wahala ya zama to iya da ikhlasi, yana da biyayya ga Ubangiji, alhali a daidai lokacin yana son mutane, yana son mutane su yabe shi, yana son mutane su girmama shi, yana son mutane su masa da'a. Kaga ya sa san Allah da san
Wasu ba shi ba.
wasu ba Allah ba. To wannan saboda ba sa haɗuwa ne. Gwara biyu a baki, yawa yawa, ba a haɗa wadan gwara guda biyu a cikin baki ɗaya ko?
Saboda imma wa imma. Ko dai ya nemi gamsar da Allah ta'ala, ya yi wannan ya hasarar yawa na mutane, ko kuma sai na Allah.
Yawa, ya yi hasarar mutane, sai kuma sai na Allah za su so shi, amma kuma ba yi asarar su gaba ɗaya, sai na Allah za su so shi, ko kuma kawai ya bi mutane ɗin.
Sai na Allah sai ya rasa Allah amma.
A dama Allah ma bai taho, ta Allah ba ta zo a ciki ba. Sai ce ilaihi ila khalq wa rukunihi ila i'tiqadihim fihi. Yace mutum ba zai iya samanto iya da ikhlasi ga zuwa ga Ubangiji ba, iya da san mutane su wannan su yabe shi din su, kuma iya da rukuni ga i'tiqadin su a kansa. Ai wannan malami, ai malami ne, ai addu'a sa karɓaɓɓa ce, ai malam ya haɗu. Ba gaba yawa zama sa da i'tiqadi a kansa, to shi yana son wannan, iya son a ce suna da i'tiqadi a kansa,
Yankan wuƙa. Subhanallah.
suna girmama, suna mutunta shi. Yawa, duk inda yanzu ana ba shi muƙami.
Eh, aram, aram.
Yawa, a rama, sannan kuma da Allah a roƙa mana Ubangiji, da Allah malam, to in iya da wannan, to shi kuma ya bar hanyar Allah. Fa idza adahu nasu, to in mutane suka masa wannan abu da kiransa aziya, suka tsangume shi, wa zammuhu, suka kushe shi, wa naqasuhu, kaga suka rage masa makaminsa, shine duk abin da shafi kushewa, wa ramuhu bil buhtan, har ma suka masa buhtani, ma'ana suka masa wata ƙarya, suka kago masa ƙarya, shi mazinaci ne, shi ɓarawo ne, shi kaza ne, shi matsafi ne, irin wannan.
Duk suka jingina masa.
Wa zur, a gane, wa nafarat nafsuhu anhum, to a lokacin da za su masa irin wannan, ita kuma ransu za ta ƙi su, tunda ai suna ba sa ba yaban su ke ba, suna zargar sa ne, ko ba haka ba? Walam yasir indahu rukunin ilaihim albatta, a nan ne zai yanki ƙauna a kansu, kuma ba zai samu iya da dogaro da su ba. Wa hunaka, a wannan wurin ne yasfu lahu alwaqtu, daidai wannan lokacin ne shi kuma to wannan ɗabi'a da wannan lokaci din zai zama masa wani lokaci ne tsakakke, ba wani ta'alluki a zuciyarsa, bata da wata, bata rataye akan wani abu ba.
Allah.
Tunda ita tarbiyar a sufanci, tarbiyar zuciya ita ce kada ta zama tana da inda muka faɗa cewa kada ta zama tana ta'allaki akan wani abu wanda yake ba Allah ba, na duniya ko na mutane.
Haka.
A nan ne to nan zuciyarsa za ta samu tsarkaka, za ta samu wa irin kamar haskaka haka, tunda ba wani abu a nan, duk mutane sun ƙi shi, kowa ya ƙi shi, kowa kawai duk abin zarga ne shi.
Haka. Na'am.
To me kuma ya rage masa? Ba abin da ya rage masa sai Allah.
Haka.
A gane, alwahlu waqtu ma'a rabbih, a nan ne tsakaninsa da Allah zai samu ba wani, ba wanda zai, kamar mutum ya sallah ya tani a kantina bar kaza, ni ina jin kowanne wani ya kawo kuɗinsa ko ya biya, to ai wani ko ya ɗauki wasu kayan kasuwa ɗin ya tafi da su kaza kaza kaza.
Na'am.
Kana sallar duk tunanin ka yana nurin.
Haka.
Amma lokacin da kai asarar komi, gobe ta cinye kantin ma gaba ɗaya,
Shikenan.
ba ka da komai malam, sai ka kaɗa za ka yi sallah, dole ka za ka ce ya Allah. To ba wani abu kuma da za ka yi tunani a kansa, babu shi, ya babu shi, an gama da shi.
In dole a koma wa Allah.
Ha, to dole kuma Allah wayo Allah za ce da ciwo ya kama mutum sai kan wayo Allah. Amma lokacin da ya ƙoshe ce Allah ka rigima, ba wata ɗabi'a ce ta Bahaushe ba, ya ƙoshe ce Allah ka faɗa.
Subhanallah.
So ma'a rabbihi wa yasihhu lahu al-iqbal alayhi, a nan ne zai iya fuskantar Ubangiji, li'adam iltifatihi ila al-wara, sanda ba wani abin da ya bari a baya,
Subhanallah. Na'am.
kai abin da yake gabansa wannan Allah ne. Fa innahum idza raja'u ba'da intihai sayrihim ila irshadil khalqi yarji'una wa alaihim khul'at al-hulmi wal ghafu. Ya saboda bayan wannan marhala da na faɗa maka ta uku, ta min Allah ila Allah, a ta bi kai ila al-haq, a min al-haqq ila al-haqq bil haqq nan akwai lokacin da za su kuma dawo min al-haqqi ila al-khalqi bil haqqi.
Na'am. Min al-haqq yawa. Na'am.
In suka zo wannan marhala din ta dawowa kuwa, to za su dawo Allah ya sa musu wata hulla, wata riga ta musamman wanda ita ce ta hilm.
Reverse.
Shi zai zama mutum zai zama mai gafara, mai yafewa mutane, baya ɗauka a ransa.
Na'am. Sanyin hali.
Yawa, baya ɗauka a ransa, iya da saurin afuwa.
Na'am. Mai haƙuri.
A gane?
Na'am.
Wal ghafu. Kuma zai ji kaman baya ganin abu ba, zai kaman to ya ɗauko da wata abin da ake masa asir, asitir, ya ɗauko wata ɗabi'a ta sitira,
Mm. Na'am.
ya ɗauko wata ɗabi'a ta yafewa. Kuma annabi shine akan gaban kowa a wannan, sallallahu alaihi wa sallam, inda Allah ya ce rahmatan lil alamin ɗin nan.
Allahu akbar. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sannan kuma inda ya karko nan siffa guda biyu tashi ya samu annabi, kana bil mu'minina ra'ufan rahima.
Mm. Allahu Allah.
To wannan ɗabi'a in ya dawo bayan wannan imtihani da Allah ya masa akan mutane, sai da wannan ɗabi'a din wanda kawai shikenan, ba dama bai ba san abin da yake hannunsu, bai damu da shi ba. Kuma in suna masa ma dai abin da suke na laifi da kusha sauransu duk kawai zai kaman bai gani ba. Kuma suna cewa ma sun daina ma dama, shi kuma shi kenan ya manta, an gama. Fatahammalu adha al-khalqi wa radu ala Allah ta'ala fi jami'i ma yasdur an ibadihi. Suka yi tahammulin abin da Allah ya halitta, khalqin Allah, to mutane abin da suke musu,
Na'am. Na'am.
suka yarda da duk abin da Allah ya rubuta musu kuma ya kawo musu shi.
Na'am.
Farafa Allahu bidhalika qadrahum, Allah sai ya daga kimarsu a wurinsa. Kai har ma ya ce wa baina ibadi, ya daga kimarsu har a tsakanin wannan bayi din, kimarsu sai ta sake yin sama. Wa kammala bizalika anwarum, sai hasken su ma ya cikata.
Na'am.
Abin a taƙaice shine wannan hanyar ibtila'i hanyar kamala ce.
Na'am.
Kawai kasance hanyar ibtila'i hanyar kamala ce, saboda mutum an bar shi ya fara samun wasu makamai, ya fara jin cewa shi ya zama wani abu, kuma cewa wannan jagorantar mutane din wani makami ne, wata girmamawa ce, wani ba da umarni da ba da nahi ne, a gane?
Na'am. Mm. Subhanallah. Subhanallah.
To wannan ta'allaka din da wannan makami din zai shiga ransa,
Mm. Haka.
da wannan girmamawa din da wannan mahallin zai shiga ransa.
Mm. Subhanallah.
Yana shiga ransa, gurgudan shiga ransa, gurgudan fita Allah daga cikin ransa, ko ya so ko bai so ba, ko ya sani ko bai sani ba.
Subhanallah. Mm. Kawai haka abin yake.
Kawai haka abu yake, kamar hannun ma'auni ne, ma'aunin mizani. Ka san iya da kaffa guda biyu, ɗaya in ta rinjaye, in ta yi ƙasa, to wannan za ta yi sama, in kuwa ta ƙasa, to wannan za ta yi sama.
Mm. Haka. Mm. Haka. Mm.
To wannan ɗabi'a ce ɗan adam. Sai ce to falsafar imtihani da Allah yake bayansa shine wannan tsungumawa da tuhuma da zarga, da kaga mutum jahili bai kai ta kara karya bai zo yana ta faɗa wannan malamin magana, ko kuma iya ta yaɗa wata magana akan wannan malami din.
Mm.
Ai ma jahili ne, ai bai san abin da yake ba, ai wallahi ma macuci ne, ai ma kaza kaza ne kawai.
Subhanallah.
Abin ba iya da zafi ba, ba shi da zafi ba ne, amma kuma shi kuma kimarsa tana yin sama.
Mm. Allahu akbar.
Kuma iya rabuwa da cewa wai ya kyauta mutane saboda kyauta masa, a'a. Nan kuma zai koma kan ce ya kyautata wa Allah kawai, saboda Allah ya kyauta masa.
Sam. Shikenan.
Amma in dai mutane ne, to ba za ka iya musu ba. To na kawo wannan, na koma baya na kawo wannan ne akan cewa ga shi kansa Sultan Bello ya kawo falsafar wannan imtilahi da ibtilahi.
Na'am.
To a lokacin da yake shi kuma yake khalifa fa, lokacin da yake shi kuma amiral mu'minin fa, kuma ya da wannan sani din, ya kanta littattafan da yake suke faɗin sanin, shi kansa ya kawo wannan falsafa din, kuma ya ganda babansa yake.
Oho. Allahu akbar. Mm. Ya san yadda babansa ya yi.
Ya hake gani?
A dole a ɗau darasi.
To abin tambaya, yau haka muke?
Gaskiya fa.
Yau haka muke?
An yi nesa.
To wannan daga babban gyara da Shehu ya kawo a wannan nahiya tamu shine gyara irin wannan tunani namu, gyara wa'annan ɗabi'u da yawa almajiransa da kuma ma mutanen da ya mallaka a wannan area ɗin gaba ɗaya.
Mm. Haka. Mm.
Abin da ya so ya gadar, to shi ne muka gada yanzu, ba shi da muka gada ba. Wannan kuma mu ne za mu zo mu gwada mu gani cewa hakan ne ko ba haka ba ne ba.
Gaskiya ne.
To sai mu tafi wani sabon matlabi, wani sabon fasali akan ɗabi'u na Shehu again.
Na'am. To amma duk da haka, minti 3 ne ya rage mana. Saboda haka idan akwai wata katama da za a yi, sai ya zamanto wannan a zama na gaba sai mu fara da shi, ko kuma ya zamanto in zai yiwu a ɗan iya ce wani abu a kai, ban san ya kuke gani ba.
To a cikin ɗan minti 2 ɗin za mu iya cewa za mu yi magana kan ilimi ne, kan sani.
Na'am. Na'am.
Kan sani da Shehu yake da shi.
Na'am. Na'am.
Mu kwatanta sanin wannan zamani, wannan lokaci ɗin, irin sanin da Shehu suke da shi, domin kuma irin sanin da yanzu muke da shi. Mu ga irin littattafai da dama da ya karanta, kuma littattafai da dama da ya karantar.
Mm. Haka.
Kuma littattafai da dama da ya wallafa akan wani raddi ko na wasu malamai sun kawo masa iskali ko kuma wasu ɗalibai sun kawo masa iskali.
Haka.
To wannan muka so, to wannan za mu gaskiya iya buƙatan kamar Yawa, bunƙasawa da lokaci akan maganarsa.
Kan bunƙasawa. Ƙarin bayani.
Amma dai abin da ba za mu iya barin sa a cikin wannan magana ɗin ba shine cewa mutum ya duba abin da Shehu ya wallafa, littattafan da Shehu ya wallafa.
Na'am. Na'am.
Mutane su koma wannan littattafai ɗin su karanta su
Na'am.
don su san wanne irin aiki wannan bawan Allah ya yi a fannin ilimi, kuma me ya gadar, sannan kuma me ya karantar, kuma sannan me ya rage daga wannan yanzu a hannunmu.
Haka. Ahsantum. Lallai wannan wani abu ne wanda ya zamanto kamar mutane sun samu wata hujja a hannunsu.
Ai muka ce hujja, shi kansa Shehu ne ya bar hujja akan ƙasar Hausa har tashin kiyama.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma ba don wannan gyara da ya ba, ba don wannan wanzar da wannan sakafa da ya ta wannan karatu din ba, da ƙasar Hausa banda wannan lalacewar da muke cikinta yanzu, da lallai ba musamman a wacce lalacewar ta tafi wannan muni yanzu za mu zama a cikinta.
Haka. Subhanallah.
Wannan abin da ya gadar ya bashi cikin zaure ya riske har yau ɗin nan, duk da ma shekarun ba wasu masu yawa ne ba, amma dai kuma ba don wannan ba.
Allahu akbar.
Ni ina faɗa bidirsin qati.
Gaskiya ne.
Yawa, cewa ba don wannan sakafar da Shehu ya bari ba, da halin da muke yau a cikinsa, da mun koma jahiliyar da ta wuce wannan ta maguzawa ɗin.
Subhanallah. To Allah ka rufa asiri. Na ta malam, bari mu dan dakata a nan insha Allah. Idan mun samu wani lokaci na gaba, zama na gaba, sai mu dora daga nan batun ilimin Shehu din. To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa tare da Sheikh Amar Almakki a cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, muna muku sallama insha Allah, sai kuma wani zama idan Allah ta'ala ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri din. A duka duka a madadin Sheikh Amar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.